Kun gane mai magana, ni ne ɗan gidan Hajiya, jikan Alhaji, ɗan TikTok, ɗan shisha a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada. Kun kalli scene ɗin, na san ya nishaɗantar da ku sosai sosai masoya. To, don Allah masoya, an umarce ni da cewa in ba ku haƙuri, in kuma ƙara ba ku haƙuri. Sati 2 kenan ba a sa Gidan Hada-Hada ba. Sakamakon ana nan ana ci gaba da ɗaukar aikin. Muna nan ana tsare-tsare na ci gaba da ɗaukar aikin. Akwai abubuwa da aka zo muku da su da babu a can baya. To yanzu an bayyanar da su a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada. Don haka kafin mu ci gaba da sa muku Gidan Hada-Hada, a yi mana haƙuri don Allah masoya, sai Allah ya kai mu bayan sallah za mu ci gaba da sa muku wannan fim ɗin mai farin jini, mai nishaɗantar da ku. Don haka masoya a yi haƙuri, kuma ba za mu dinga barin ku haka ba. Za mu dinga saka muku wasu fina-finan kuna kalla kafin mu ci gaba da sa muku Gidan Hada-Hada. Gidan Hada-Hada yana nan ana kuma ci gaba da tsara muku shi. Musa Mai Sana'a ya bayyana yanzu haka a fim ɗin Gidan Hada-Hada. Ɗan autan ‘yar auta, wato likita Sabura ta gidan Badamasi. Ɗan auta shi ma yanzu haka ya bayyana a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada. Rayya ta cikin fim ɗin Kwana 90 ta bayyana yanzu haka a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada. Sauran jaruman zan ba ku sata amsa. In mun ci gaba da sa muku za ku gan su da idonku yauwa. Don haka yanzu ba za mu iya barin ku a baya ba, za mu ci gaba da saka muku fina-finanmu irin su Oga Sirajo, irin su Maimuna Gandama, tana ɗebe muku kewa. Da 'yan waƙoƙin Hausa ne za mu ci gaba da sa muku, a yi mana afuwa, shirye-shiryen ne da muke tsarawa yanzu. Shi yasa za mu tafi wannan hutun na bayan sallah. In Allah ya kai mu bayan sallah, Gidan Hada-Hada. Yanzu a 21 muke, za mu tafi 22, za a saka muku shi insha Allahu bayan sallan nan. Na gode sosai, Allah ƙara girma. Don haka masoya, mun gode sosai sosai. Ku ci gaba da kallon tashar Gidan Hada-Hada TV, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, da zarar mun sa abu ƙilin notification ya zo muku cikin wayarku. Na gode, bari in ɗan taɓa muku ɗan wani abu. Umma, kayana ne fa. Umma, me idonki ya gane miki? Duk yadda idonki ya gane miki to haka abun yake. Kan ma na faɗa ki ce na yi ƙarya. Yawwa, wasa ne, kun gani yadda muka shirya aikin. Lokacin da na shigo a buge da kaya, na kawo kayana gida. Yawwa, mun gode. Sunana Ahmad DZ, wanda aka fi sani da Garba na cikin shirin Daɗin Kowa, Faruku a cikin A Duniya, Bello a cikin shirin Gidan Hada-Hada. Na gode.
Ku zo mu je, ni ma za ni ku ja mu je. A faɗin Nijar babu ya ku, ku ja mu je. Mu je Ema Transport ta waza da je. Suna tafiya a nutsuwa hanyar ja mu je. A Yamai suke a Nijar, ku duba ja mu je. Niyami zuwa Tawa nan ma suna zuwa. Konni zuwa Niyami ma nan ma suna zuwa. Niyami zuwa Zandar nan ma suna zuwa. Niyami zuwa Maradi nan ma suna zuwa. Lome zuwa Niyami ma nan ma suna zuwa. Niyami zuwa Tawa nan ma suna zuwa. Nijar zuwa Najeriya Lagos suna zuwa. Sun kai ƙololuwa, tabbas jajirtattu ne. Sun kai ayyaba musu, ai kamfanin manya ne. Ƙasa da ƙasa suna zuwa, a cikin nutsuwa suke zuwa. Motar babu gargada, kuma hanyar ba wata wata. Sai Ema Transport, mu je Ema Transport. Babu ya kuna ce Ema, kun tsere wa makiya. Tabbas kamfaninmu ne, Ema kun ga ta mu ce. Mu je Ema Transport. Mu je Ema Transport. Ema.
Na fara action.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, sunana Zainab Ibrahim.
Jaruma a masana'antar Kannywood. Albishirinku, gobe za mu sakar muku fim ɗin Mai Gidan Hada-Hada gobe ranar Asabar. Kashi na 20, wato episode 20. Don haka masoyana, kar ku sake a baku labari. Gidan Hada-Hada TV, a wannan ne kaɗai za ka iya samun fim ɗin. Ni ma ina ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada. Masoya.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma game da jaruma, ita ma tana ba da gudunmawa a wannan masana'anta ta Kannywood. Jaruma, a gaisa da masoya.
Assalamu alaikum rahmatullahi, ina muku fatan alkhairi duk musulman duniya. Allah ya maimaita mana. Sorry.